Ruhin rai shine alkhuluq, ɗabi'a. In ka ga mutum ga amana, ga gaskiya, ga haƙuri, ga kyauta, ga yafiya, da an mai abu kamun a ce an ya yafe, ya yafe. Wai Imamul Hassan alaihi salam, Hassan Sid, shi ne ke cewa wallahi da mutum zai zo ya mare ni a kumatun dama, ya sake dawo ya mare ni a kumatun hagu, sai ya zo kunne na na dama ya zage ni, ya zo kunne na na hagu ya ce ka yafe min, zan gaya mai in ce ai tun marin farko ma na yafe ma. Da Allah ka ji wannan sayyidu shababi ahlil janna, Imam al-Hasan. In kana so ka ga matattarar ɗabi'u, ka ga ahlul baiti, wato iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, nan ne ɗabi'u suka tare cunkus a cikin su. Kaga sai da Fatimatu Zahra
alaiha salam,
alaiha salatu wassalam, idan ana maganan ɗabi'u ko to daga gare ta kallo ya ƙare.
Alaiha salatu wassalam.
Ka bibiyi zaman aurenta kawai. Ita fa mata aljanna ce, Allah ya kawo ta duniya.
Allah.
Amma take surfe, ta yi daka, ta yi niƙa, ta yi wa mijinta abinci, kuma babanta shine sayyidul wujudi
sallallahu
sallallahu alaihi wasallam. ‘Ya'yanta ba ‘ya'ya irinsu ba, su ne shugabannin 'yan aljanna. Wai na taba gani shi Ibrahim, Allah ya kara mar yadda,
Radiyallahu ta'ala.
Wai wani mutum ne yake bin Imam al-Hassan yana zagin shi, shi Imam al-Hassan da muka faɗi yanzu.
Na'am.
Wani ya biyo shi yana ta zagin shi, yana ta zagin shi, yana ta zagin shi, yana tafiya yana bin shi yana zagin shi. Ka san ba yau ake lalata ba fa, an daɗe ana yi. In kaga kana lalata, wasu ka gada. In aka kawo maka irin su Fir'auna da kanka zaka ce Allah mun tuba.
Allah.
Manyan shegun kenan. A ka san fa shi yadda waliyai suke ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka shi kuma yake ganin shaidan.
Subhanallah.
Ka san gaya shedanci haɗuwa da Iblis, gayar walici walittaka haɗuwa da manzo Allah sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
To shi Fir'auna yana ganin shaidan ya kazata. Akwai ran da shaidan din ma ya zo ya kwankwasa mai ƙofa.
Na'am.
Ya ce wane ne? Ya sake kwankwasawa da ƙarfi. To shi kuma Fir'auna ba a mai haka. Ƙofa fa ba ta fada ta ɗakin shi ba.
Na'am.
Aka kwankwasa, ya ce wane ne? Aka sake buga da ƙarfi. Ya sake cewa wane ne? Ya tsawa, aka sake buga na uku da ƙarfi. Yi ashar, yi abin nan, ya tashi sai kawai shaidan ya ce zancen banza kai da kace inni ana rabbukumul a'la, amma baka san me kwankwasa ko ba. Wawa kawai. Kai ne baka faɗa da bakinka ba. Ma alimtu ma alimtu min ilahin gairi.
Subhanallah.
Yana cewa inni ana rabbukumul a'la, amma an kwankwasa ƙofa bai san wanda ya kwankwasa ƙofa ba. Da shaidan ya shigo ya ce ranka ya daɗe. Ya ce a mai gida ne ashe. Ya ce a ai yanzu kai ne mai gida, ai kai ne mai gida. Ya ce a ranka ya daɗe, ai kai muke, ai da kai muke ko. Ya ce a'a. Ya ce da dai kai yaro na ne, amma yanzu na yayi ka. Ce mai gida me ya faru? Ya ce ai ran da ka faɗi wannan kalmar, ya ce ni ma guduwa ne.
Subhanallah.
Na ce guduwa ne na ɓoye a bayan duniya, ina leƙe in ga me zai faru. Kai saboda baka san Allah ba, hankalinka kwance. Ya ce to ni na san shi.
Subhanallah.
Ni cewa nake inni akhafu Allah rabbal alamin, amma kai yaro na kana cewa inni ana rabbukum al'ala.
Subhanallah.
To shi Imam Al-Hassan yana tafiya, wannan ya biyo shi yana zagin shi, yana ɓata. Ana so ne fa a dinga kwaikwaya. Shine sufancin, ba wannan maulidan da wannan tarurrukan da muke, wannan halayen da muke faɗi shine sufanci, ba tarurruka ba. To yana bin shi yana mai wa'azi, yana bin shi yana zagin shi. Ashe zai je wurin waɗansu almajiran shi ne, masoyan shi.
Na'am.
Sai da aka kusa zuwa wurin, ga su can an fara hango su, sai Imam Hassan sai ya tsaya, sai ya ce, ka ga bawan Allah, duk zagin da za ka yi mun, kai mun a nan ka gama. Waɗancan masoya ne, in suka je ka za su kashe ka. Bari in tsaya daga nan ka zage ni, in ka gama ka wuce kawai.
Subhanallah.
Ya shiru ya ce, amma wallahi kai dan annabta ne. To kai ni yanzu ka biyo ni kana zagi na, an hango masoyana, balle ga irin su Alhaji Aminu, ai ƙara janyo ka zai dan ka faɗa a gaban su. To amma kaga shi sai ya tsaya, saboda ya san in suka ji wallahi sai dai buzun shi.
Subhanallah.
Sai ya tsaya ya ce, kaga ka zage ni anan ka gama ka tafiya ka, in waɗancan suka ji wallahi kashe ka za su.
Allah.
Shine ashe Ibrahim, Allah ya ƙara mar yadda, da ya zo wurin sai ya ce, ni da na karanta wurin nan na rasa in za a zage shi me za a ce.
Subhanallah.
In ji Shehu. Ya ce na farko
Na'am.
shine shugaban samarin yan aljanna. Na biyu, babansa shine Sayyidul Arab Asadullahi Galib. Na uku, babarsa ita ce Sayyidatu Nisa'il Alamina.
Alaiha salatu wassalam.
Na hudu, kakansa shine Sayyidul Wujudi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sannan ɗan uwansa shine al-Imamul Hussein. Ya ce to wannan mutumin in za a zage shi na rasa me za a ce, in ji Shehu. Mutum mai daraja irin wannan, in za a zage shi me za a ce?